الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Yau dai 25 ga watan 11, watan Zulqa'ada, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama 1446. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaka na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Wato huɗuban mu ɗan ƙarasawa ne daga cikin manufofin hajji da sirrorin hajji da ma'anan hajji. Wato hajji na da manufofi kenan, hajji na da wasu asararu da ake so a gane su, hajji na da manufa wanda ya wajaba ga musulmi ya san waɗannan manufofi. Ina jin mun jero manufa shida. A cikin manufofin nan akwai samun alaƙa da annabawa na duniya gaba ɗaya. Inda wannan cibiya ce wanda Annabi Ibrahimu ya kafa ko kuma Annabi Adamu ko kuma mala'iku. Na biyu akwai gogewa da bautan Allah, tunda aiki ne za a yi dare da rana, ibada ce. Na uku fa ambaton Allah ko ainihin tuna Allah, tuna ranar alkiyama. Hajji ya yi kama da tashin alkiyama. Huɗu fa ainihin samun alaƙa da alƙibla. Alƙiblan nan duk duniya nan ake fuskantar ta. To yau kun haɗu gaba ɗaya, gabacin duniya da yammacin duniya da kudanci da arewaci, an haɗu a wuri guda ɗaya. Sai biyar, hajji na firgita arnan duniya. Wannan har yanzu hajji na alamta musulma fa suna nan musulmai ne, ba su ga daman haɗa kai ne ba. Tunda dai har za su iya kira shekara za ta iya tara miliyoyin su a wuri guda ɗaya, yana nuna duniya duk yayin da aka samu shugabanni na gaske aka ce ana buƙatar haka za ta faru. To na ƙarshe dai ainihin samun horar dare akan bauta, akan tarbiyya, akan menene. Ba kawai ana zuwa aikin hajji a je a yi aiki a ciyo abinci a dawo ba, a'a, ana buƙatar tabbatar da wasu abubuwa. Yau dai ga guda shidda ko jiya. To za a ɗora a kai. Wannan godiya ta tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya sanya hajji zuwa ga ɗakin Allah tsararre rukuni ne daga cikin rukunan musulunci. Musuluncin bawa ko baiwa baya cika har sai ya sauke wannan farilla, har dai ina da dama. Na tabbatar babu wani abin bautawan gaske sai Allah shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya a gare shi. Ya sanya kewaye ɗakin Allah alama ce daga cikin alamomin ayyukan hajji, kuma tarbiyya ce ta annabawa gabaki ɗaya. Allah ya daɗa musu tsira da aminci. Na tabbatar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama tabbas bawa ne na Allah, Annabi Muhammadu jakada ne na Allah. Ya saɓawa al'ada, ya saɓawa mutanensa mushrikai wajen al'adunsu fi manasikil hajji. Shi ya bi millata Ibrahim hanifa wa ma kana minal mushriki. Allah ka daɗa tsira da aminci a gare shi da sauran annabawa da manzanni. Allah ka ƙara yardan ka bisa sahabban annabi gaba ɗaya da tabi'ina da tabi'ihim da kyautatawa har zuwa ranar sakayya. Allah ka yi musu aminci aminci. Bayan haka, ya ayyuhal ladzina amanu, masu imani, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa'tasimu, ku yi riko da igiyar Allah gaba ɗaya, kada ku rarraba. Kullum ana yaban wanda ya haɗa kai, amma ba a yaban wanda ya raba kai. Wazkuru ni'matallahi alaikum, Ku tuna irin wata ni'ima da Allah ya ni'imta gare ku lokacin da kun kasance a ada'a, kuna gaba da juna, fa'allafa baina qulubikum. Ta hannun annabi Allah ya haɗa zukatanku ba ƙabilanci. Fa asbahatum ikhwanan bi ni'matillahi. Wa kuntum ala shafa hufra, kuna gaɓa rami na wuta. Fa anqadhakum minha. Da kuna dab da wuta, mutuwa ce kawai ta raba ku da wutar. Kuna mutuwa wuta ne, sai gashi Allah ya tsamo ku. Kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. To kamar da yadda kuka ji wa'ancan guda shidda manufofi da ma'anoni abin da ake so a cimma a aikin hajji shida, ga na bakwai. Wa min ma'ani wal asrarin latifa, daga cikin ma'anoni da sirrori a aikin hajji, ta'awidun nafsi, akwai horar da rai ta jira, ta jira. Mutum yana da ci da zuci. Saboda kana zuwa aikin hajji akwai wani abu da ake cewa sa'ayi. Ku dubi rayuwar Ummu Isma'ila. Aka ajiye ta ba komai tare da ita sai Allah, sai buhun dibino, sai salkar ruwa. Wuri busasshe marau, ba ka jin komai sai dai irin ƙaran baƙin gyaran nan. Tana nan tana zaune, ruwa ya ƙare, waye ya ƙare. Ga ta ga ɗan yaro, ba ta kanta take ba, ta yaron take yi. Kishi, nono babu, yana harbe-harbe, yana murɗe-murɗe. Ta hau Safa, ko za ta ga mai taimako. Ta dawo Marwa, ta koma. Ina jin a na bakwai ne kawai sai ta tsinkayi ga wani halitta can, wani bawan Allah kusa da ɗan. Ya yi kira, ta ce ka iskajiyar in akwai agaji a wurin ka kai. Ya kwance ka kafarsa ko fuffukensa, kawai ruwa sai ya tsiri. Ta rugo da gudu ta samu ruwa, tana tattara shi, tana tattara shi. Jikanta yana cewa ba don ta dinga tattare shi ba da ya kusa ga mai duniya. Ta ma tare shi da har yanzu ruwan yana nan, rijiyar na nan, shi ake sha, shi ake ɗauko mana shi. To saboda haka nan wannan yana nuna ma duk abin da ka taso a gaba ka yi a hankali. Yau in baka ci nasara ba ka jira gobe. Bana idan baka ci nasara ba, ba fasawa, ka jira baɗi. Wata baɗin, wata baɗin, ko da ya nasara ko da ya mutuwa. Wannan shine abin da aka ta horar ainihin kaka annabawa kakarmu, sannan kuma annabi ci gaba da horar da shi, haka aka ɗora maka ya haƙuri jiran nasara mahama tala. Shine ke cewa wa min ma'anil asrar din al-latifa fil hajji, koya wa rai ala intizaril faraj ba da shiddati, bayan tsanani yayi tsanani. Wa fil hajji darsun amali. Eh, a hajji akwai aiki da akwai darussa a aikace. Yaqulu inna shiddata la tatulu wa la tadumu. Tsanani bai da ɗaya. Ko ciwo yi ma tsanani zai tsanani zai yi ƙasa, ko ka saba da shi ko yi ƙasa. Daga nan ya daina fitinan ka da. Wa innal faraja ba'da dhiqi. Wanda duk kaga yana warwara, to kakka so ka ji labarin da ya yake. Ya ci wahala. Da dama mutane yara za su ga masu kuɗi ko masu mulki, kada ganin kamar rana ɗaya ya buga ya buga ya hau ne ya matsa ya hau kai. Ba san adadin yayin da yake bi, kuma tun yaushe ake bi masa. Wani an bi masa, an bi masa har ya girma ya zo ya tara shi mai fara bi. Kafin ya bin ya faɗo a hannunsa, sannu sannu za a kwana nesa. Saboda haka nan faraja ba'da dhiqi wa inna ma'al usri yusra.
To aikin haji na koya wa mutum, duk alhaji ya kamata a samu alhaji da haƙuri, da juriya, da koya wa mutane juriya. Ala tara ko alhujjaja wa hum yas'auna baina safa wal marwa. Na tuna musu kakarsu, yatadhakkaruna ma marra bi ummi Isma'ila min dhiqin wa shiddati. Zai wahala ka bi rayuwar Ummu Isma'ila na nan tsukin malam ba kai kuka ba. Dole sai dai in baka gane me ake ciki, ko kuma tunaninka ƴar adam ce, bugu da ƙari ƴar uwarka ce, maman annabinka, kakan annabinka. Dole ka sa abun a zuciyanka, hankalinka ya tashi. Wa ma a aqabahu kun mai biyo baya min faraji. Yau a duniya ana ce Makka. To yanzu na san waɗanda suka yi du'a'i a lisanul hali sun fi waɗanda ba su yi du'a'i ba. So Allah ka kai mu, mama mu je mu gani. Ya Allah ka kai duk wanda bai taɓa zuwa ba. Shi ma wanda ya taɓa zuwa an maimaita masa babu laifi a maimaita masa, amma musamman wanda bai je ɗin nan ba. Malam in suka je suka da akwai amfani a gare mu. Za a tsaya a yi wani abun da ya dace a yi. In dai mutum mai rabo ne ya je aikin hajji ya dawo ya ga yadda ake hidima wa addinin musulunci, kayi. Kaga bai shirya ba, bai zo garin su ya ɗora ba, dilala dai bai da rabo. Shaƙiyyi ne yasa. Wa shidda wa ma aqabahu min faraji wa fadli wa rahama. Bal ala tara al-hajja yubsiru ahyana shiddata ziham. In mutum ya ga matsatsi, ya yi matsatsi. Mallam sa kana iya tafiya zuwa nesa kana yawo a sama baka taba ƙasa ba. Ana tafiya da kai rigigi kana tsoron in ka kwaɗu da ƙasa ko ya za a kwashe. Dole kana daga sama kana bubbuɗawa ta inda za ka samu in ka dira ƙasa, to ƙafafunka suna ƙasa. To in ka ga irin wannan ma za ka ce kai Allah ya kai mu, in ka je ka gani za ka yi son akwai matsatsi. Na ina muke wara-wara, shara-shara. Za ka gani yanzu a ce maka ga wannan ya bullo nan, wannan ya bullo nan, wannan ya bullo nan. A cika masallacin da kyar, sama ta cika da kyar, dan waje a ɗan taro, sai ka jana ta kai masallaci yayi nan. Subhanallah, ka kawo yanzu ka samu cikin masallaci? A'a, baka shirya ba. In baka mai danga daga gida za ka ji ana cewa da Allah duk wanda bai fito bai sallah gida. Ina makan sallah gida? Juma'a musamman irin ta ana gobe arfan nan. Wannan juma'a in ta kama haka ana cika. Ya ce a'a, a dai samu mai zama a gidan ba ni ba. Tunda a ƙasa ne. Za ka lallaba ka samu shiga ka tsaya daga waje-waje. Amma ya cika ya yi nan. Ina don ta mutane su ce ƙarshen sallah kenan. Ko ƙarshen wurin sallah. To ka duba haka ya ce kai ma ai ka yi ƙoƙari ɗalibanka ka ja hankalin su ja kuɗi ku mu dinga sallah, ku gaya wa iyayenku ku zo mu cika mu yi sallah, a gaya wa mata na cikin ɗaki ku fito ku yi sallah, tunda kuna zuwa kasuwa, kuna zuwa buki, kun tafi karatun boko, kun tafi jami'a, kun tafi ina, ga jami'ar anguwan ku ba zuwa sallah. In fasadi ake tsoro to ai fasadi ce ya ninka nan. A so ko a ɗan rage, kuma limamai ku riƙe da kyau, masu karantarwa ku dinga ba da darussa masu ilimi, masu rai, darussan yadda za a yi a agaza wa wannan addini, ba yadda za a cimma wata shiririta da ita da ba ta duk ɗaya. To saboda kan haka, ala tara alhajj yubsiru ahyana shiddata zihami fil matafi aw al mas'a am rami al jamarat. Haba fa yanzu kusa da kunci ya samu mutum, ka ji wuya ta yi wuya, ka yi tikis, wa rubbama zanna annahu ghairu mustata'i. Kai, yi wannan ba zai yiwu ba. Ka buga, ka dawo, ka buga, ka zaka ce kai, ce wannan ba zai yiwu ba, me zan yi? Koma. Wannan sai ka ga ya yiwu. Ma abin da kai tsamman ɗin ma ba shi. Mustata ada hadha nusk. Summa la yalbathu illa qalilan.
Wa idza bidiqi yakhiffu. Sai gashi abun na raguwa. Dama yan farkon nan ne. Shay'an fa shay'a. Wa bi shiddati, sai ga tsanani, tadhhabu ruwaidan ruwaidan. Wanda ya je ya gani. Wa bil jumu'i al mukhifa, taron da yake firgita ka waɗanda suka yi kaina kuma ai kenan. Taqillu. Wa bir rahaba takhiffu. Kaga na akwai koyar da haƙuri. Inna ma'al usri yusra. Hatta yu'addi al mar'u ma kana mutahayyiban. Abin da yake jin tsoron min ada'ihi min qablu. Kaga daga nan ya koyi darasin mahaifiyar tashi. Ta sha wahala ta ci nasara. Kai ma daga nan zaka ga ana gama wannan aikin hajjin zaka ci Allah kai mu. Zaka yan gwalagwalan mutum da ya kawo menene dai ka ya sake tara su, baɗi zan koma Makka nan. In wani wuri ka shiga ka samu kujeran, in ba Allah ya tsare ka ba sai ka tafi kana neman sai ka sake rakito ta, sai ka sake koma ko ta halin kaka. Wala rubbama a wannan sau da dama admar al-mar'u hina shidda, yayin da tsanani tsanani, annahu lan yahujja ba'da al-am. Ba da yayi farilla ba. Ƙarshen ka ta wata kaddara a buɗe ruwan mota, ruwan sanyi, kun kwankwanta akan wannan tuntun beren tsakiyar titi, sai ga ta da ruwa ta jike ku. Ba za ka yi aure ba sai dai ka ga wa'annan sun tashi daga baya da gudu, wa'annan duk kun cika, babu sauran wani mayafi. Na za ka tsaya ka bushe a jiki a haka. Ballantana bana kila an yi sa'a za a dinga ruwa ba ƙaƙƙautawa. Haka nan ruwan nan zai zo, babu wurin fakewa, in ma da ɗan fake bai taka kara ya karya ba. Kila zai iya samun ku a hanya, ya zon Arfa ruwa ya fara ya ɓangare a Arfa, ai sai gyaran Allah. To ma ƙarshen ta kana gudu zuwa rumfa, wani kawai ya tsaya a tsakiyar ruwan ina roƙon Allah. Yana ya Allah, yana ga kila ruwan nan Allah zai fi karɓar roƙona. Kila a ruwan nan ko wata rahama ce daga Allah ta sako. Lokacin za ga yana tsaye yana kuka. Yana kuka, yana roƙon Allah, kada ka dakata ƴan rububin nan. In ka je aikin haji, in ma kai ka san dubarar da za ka je ka yi aikin haji, ka je ka dakata tsofaffin alhazai. Kawai ka je garari ka dawo, kila da zaman ka kai a gida ma za ka fi yin abun da zai zama alheri ga al'umma. Falamma kana al-faraju, lokacin da ba nasara ta zo, wal yusru, zala dhalika al-ham wa tabaddala al-ahd wal wa'd. Ha alqawli sai canza. Wa hakaza tambagi tantahi, duk wani tsanani yake tafiya, tsanani baya dawwama. Wa tafrujul kurbat, duk wani hali da ake ciki a kama Allah, Allah zai hidda mutane. La fi mashairil haqqi wahdaha, ba fa aikin haƙƙi ba kadai ba, can makaranta ce, darasi ne da aka bayar da shi a aikace. To ana son rayuwarka duk ka ɗauki tsananin da ka shiga ciki, ka yi amfani da shi a tsananin matsayin aikin hajji. Zai yiwu a nan kana da mata huɗu, kana da yan kwabbanka, gidan da kake zaune a ciki ma kana da wasu kamar su, amma ka kwana kan kwali. Kwali. Allah ji kan bawan Allah na wannan Allah ya da gurgu wanda muka je aikin hajji tare. Yace wata rana ya zo ya shimfiɗa kwali, wani shimfiɗa kwali sai zai hau kai. Mutumin nan duwa can yi ɗauko shi da ya dace, malam tashi kwali na ne. Kwali ba wannan. Yace ikon Allah, ina da gidana, ina da motan hawa, ina da mata kaza, yau gashi wani ya ƙwace kwalin da nake kwance a kai. Yace bismillah. Sai aikin hajji. To haka duk tsanani, bai wani lokaci takabburanci na wahalar da mutum, duk irin halin da kake rungumi Allah, banda girman kai. Ka kaskantar da kanka, ka saki jikinka kana neman mafita, sai ga Allah ya fitar da kai kamar yadda ya fitar da masu aikin hajji daga halin da suka shiga ciki. A aikace ne ku zo ku koyi haƙuri, ku zo ku ju ku koyi inda ma'al usri yusra. Yana aikin hajji a aikace. In ka yi shi can practical, to an ka dawo wani abu bai ɗaga ma hankali, ko me ya taso sai ka tsaya ka zuba masa ido. Na mutuwa ne ko za a warke? In na warkewa ne za ga ya kau. In na mutuwa ne kila kafin ya kai wancan gejin ka mutu. Bal wa fi kulli makani wa zamani. Ana bukatan haƙuri, horar da rai akan haƙuri.
Wa alal muslimi, dole ne akan musulmi ko musan Allah yayi asamar rauhillah, kada ya fidda rai daga nasarar Allah. Don ba a fidda rai daga nasarar Allah. Wannan shine na bakwai wanda suna za a bashi koyon haƙuri. Jiran koyon jiran nasara, intizarul faraji. A yadda kuma ga misali a sararin yadda ummuna jaddatuna ta jira nasara a fili. Ku duba irin dogaron lokacin da fa Ibrahim ya karya kuna ya tafi, tana yawa ne yawa ne gawa za ka ban mu a nan, ga dare na zuwa, ka zo ka tafi, ka kama hanya ka tafi. Shin Allah ne ice maka wannan abun da kai? Sai ce eh. Ita ce au ta yi abun ka. Har dai Allah ne ya ce ba za Allah ba zai tozarta mu ba. Tawakkali irin na mace. Ai ya kamata ma kafin mutum ya je aikin hajji shi a karan kansa ya karanta tarihin Hajaran nan tukuna, da irin yadda abun da ta sha, da irin abubuwan, ya samu fikihu a wurin. Sannan ya je yana kallon abin da ke kallo, yana jin abin da ke ji a jikinsa. Wa alal muslim, lalle ne akan musulmi Allah ya asa shi ne wancan na takwas muke. Ga zaba masa suna lizimtan haƙuri a ainihin ko jiran nasara. In dai tsanani ne to baya da wama. Wa fil hajji tazkirun bi qimati zamani. Hajji na nuna maka darajar zamani. In ma ka shantake a nan, kai asaran wuni, kai asaran kaza, ka je can kai shantake kawai gari a yi Arfa a dawo baka je ba. A kaga sai baɗi ko kai wai sai baɗi. In ma ka je kai buja bujan ka je ka dawo abokan ka kaiwa. Hajji ne babu. A lokacin da mutum duniyan nan ba hutu. Kana gama wannan shiga wancan, kana gama wancan shiga wannan. Arziki kana da ayyuka jere. Ka gama wannan ga wancan, amma fa da wuya. Ba daɗi ne ba. Amma kuma shi ne babban arziki. Kullum kana cikin aikinka. Saboda haka nan a haji akwai a ainihin me yake da tuna darajar lokaci. Illam taqatahu ɗin nan ya qataka kasaifi ne shi. Wa imkaniyatu istithmarihi, da mutum zai iya amfani da lokacinsa fi ta'atillahi. Amsalul istithmari, mafi kyawun amfani da shi. Falhajju misalin fi burhatin yasira. A ƙaramin lokaci min zamani yuhaqqiqu min at-ta'ati, yake tabbatar da ayyukan da'a wal qurabati ma huwa jadirun bi tahfizihi, abunda zai iya zaburar da shi ala istimrari ci gaba da amfanin lokacinsa bima yanfa. Fal waqtu ra'su malil insani. Idza atul waqti suka ce ashaddu min al maut. Asarar lokaci ya fi mutuwa tsanani. Wanda ya mutu bai asara ba, kwanansa ya kare. Amma lokaci in ka rasa shi to ka rasa komai, don da shi ake samun aljanna, da wannan lokacin ake asara. Ajallu ma yusanu, lokaci shine mafi girman abun da ya wajaba a tsare shi anil ida'ati wal ihmal. Ka zo ka tsara wurinka, lokaci kaza zan yi kaza, lokaci zan yi kaza, zan yi kaza. Kowanne juma'a ka tsara. In an gama sallar juma'a zan yi kaza, an gama sallar juma'a zan yi kaza, an gama sallar juma'a zan yi kaza, daga kazan aikata kafin nan la'asar ta yi. In ko ibada ko wani yake nan sai ga wani, assalamu alaikum, na zo ne mu gaisa. Ka gaisa dawa kai baka da wata ajanda. Ai ya dace juma'an nan kana da wata ajanda. In ma baka da ajanda da kowa, Allah ya baka sauƙi, ka dubi ajanda ka tsakaninka da Allah mana. Ka dawo masallaci ka ga raka nawa za ka yi, ko ka ɗauko alƙur'ani ka ga izifi nawa za ka yi, za ka iya sauka nan da la'asar ko nan da magariba. Ka ci gajiyar wannan lokacin ɗin. A'a, kana da malto tafi harkokinka. Idza qudiyati salatu fantashiru fil ardi.
Amma ba zuwa wurin hira ba, ba ainihin abin nan ba, in ma za a yi ziyara ce latifiya, kuma ba za su zama kullum ba. Auqatul muslimi me yake da suna wa min al mu'sif, yana daga cikin abubuwa masu ba da haushi an tadi'a auqatul muslim sudan, lokutan musulmi su tafi a banza. Ka nemi takamaimai mai ka karu da shi babu. Ai ko juma'an nan ya kamata a ce in ka koma yanzu mai ka karu da shi a wannan juma'a banda sallah raka'a biyun da kai. Shin nafila nawa ka samu wanda ba ka samu sosai irin yau ta juma'a? Babu karatun Qur'ani nawa kai ta inda bai samuwa sai a irin wannan juma'a. Du'a'i ka roƙi Allah akan abubuwan da ke gabanka wanda ba ka iya samun su in ba a irin wannan juma'a ba. Ya kamata ka ci gajiyar juma'a. Ba ma wannan ba ƙarewa a ce maka yaya an ɗauki sunanka. Allah zai turo a ɗauki suna. Masu zuwa yanzu an rufe littafi. Wanda tun ɗazu, kila an fara an rufe littafi tun ana sahu biyar. Sahu biyar. In ma ya shiga na biyar ɗin. An rufe littafi daga nan. Ana kiran sallah, mala'iku na ana gama kiran sallah mala'iku sun rufe littafin su. Su ma sun zauna suna jiran menene wanda sako ake ɗauke da shi a wannan juma'a. Wala rubbama umdiya fatara, mutum kan ci zango lokaci mai tsawo min umrihi wa shataran min hayati ko rabin rayuwarsa fi umurin la tanfa'uhu shakhsiyya. Shi karan kansa ba za su yi masa amfani ba a wancan lokacin, ba su yi masa amfani ba a tsakiyar yayin da suke yake cikin lokacin, kuma ba za su yi masa amfani nan gaba. Lokutan sun tafi a banza, kuma za a yi maka hisabi da lokacin. Wa tukhsiru biha al-umma taqatan, ƙarfi malam min taqatiha. Wa fil hajji, amma a aikin hajji ana koyar da yadda ake amfani da lokaci. Wa manasiki wa intiqalil mar'i fihi min ibadatin ila ukhra. Kun zo kun kwana a Mina, gari ya waye, kuna neman Arfa. An gama kun tsaya can dare kun kwana Muzdalifa, daga Arfa ba za ku kwana a can ba, ga wurin kwanciya ga wurin mai, a'a Muzdalifa za ku kwana. Muzdalifa an gangaro wurin jifa. Daga jifa ana tunanin yanka zan yi ko aski zan yi ko ɗawaful ifada, kowanne kai a lokacin yayi daidai. Ka samu ka je ka wuce kai askin ka a lokacin ko kai kaga abin da matsatsi ka ruga kai ɗawaful ifada. Daga nan ka je ka nemi wurin aski, kana Allah Allah maza maza shaf shaf kada dare ya same ka maka, ka sake koma Amina. Gari ya waye da safe ana gama an wuce jifa, ana nan har a yi sallama aikin hajji ya ƙare. To nan akwai nuna maka kullum aiki aiki kwana kaza. Wantiqalil mar'i fihi min ibadatin ila ukhra ma yanbaghi an yashhad al-imam. Wannan yana tabbatar da al'umma su wasa himma su wa yuqawwil azaima ala istithmaril waqti, kan amfani da lokacinsa bayan aikin hajji, ayin fi ma yanfa'u bihi nafsuhu. Wa tastafidu al-ummatu al-muslima, al'umma musulmai su fa'idanta a ainihin min wani abu min wara'ihi, shi ya fa'idanta, al'umma su fa'idanta bayan shi yadda ya koyar da kansa wani ya gan shi ya koya. To wannan dai shine na takwas, wanda suna za a bashi. Amfani lokaci, lokaci da amfani da lokaci. Yadda ake amfani da lokaci, kiyayen lokaci, ta inda mutum zai koya ya zo bayan ya samu training in ya dawo daga aikin haji, ya kai Alhaji ba ka son hutu ne, ya gaba ce ina na ga hutu. In nan ka saba za ka yi baccin safe ka yi menene, jiki ya yi jangon, amma a can ina zaunan ka yi jangon. Ka gani ko hawa mota ba daɗi gare ta ba, ko hawa mota sai jarumi ke iya hawan mota. Ka gwammace ka tafi a ƙasa kama ilimi.
To kaga in ka dawo yanzu ai haba in Alhaji ne ka yi yanzu ma'aikata sai shiga uku. Da sassafe ana jiran za a je yau Alhaji sanda zuwa, gashi ka fito ofis. Eh, aka ina kaza, ina kaza, a aiki diddigan kwana 7 ɗin nan da bana nan. Ina kaza inda aka je. Har ana je ga sai kai wannan hajji tashi ta zama tsiya, ta zama alheri. Ai yanzu muka ga hanyar da ake neman kuɗi. Yanzu ne muka ga kaza. In aiki kake ce to yanzu ne muka ga yadda ake cika amana. Mu ma yadda aka yi wancan kaga an yi aikin hajji an gama wuta ba ta ɗauke ba. Kaga an zuba wasu ma'aikata iya zaman ka kana tare ka tofa kaki ko kallon ka ba a yi sai a yi rige-rige kan kaki a goge. Aiki ake dare da rana, ɗan adam kaman ƙasa, amma duk da kasancewarsu kaman ƙasa bayuka har sun rabu. Ga wancan bayin ba buɗe ba, wancan ma bayi ne ba buɗe ba, wance ne ma bayi ne ba buɗe ba, yau mata kuma da sauran bayin da ba buɗe ba. Mutane miliyan 2 kowanne ya samu wuri. To ai to a aikin maganan ai dole in dai nan na masallaci aka ya ce mu ma Allah ya kai mu lokacin itikafi. Ko akwai ƙalubale a gare mu a bayi, akwai ƙalubale a gare mu wajen abinci, akwai ƙalubale a gare mu game da ruwa. Ruwa tsotse shi ake, kaga an tanɗe ruwan. A'a, to mal hallo. Bohol ɗin nan ba zai iya biya mana buƙata ba, wai to ya za a yi? Dole ne a samu motoci masu zirga-zirga da ruwa. A zuwa aje, in ba haka ba, ga yara nan ba su yi wanka ba, ya za a yi a ba su aka sun zo bautan Allah, dole a je a sayo ruwa. Ai menene ba a ganin wahala abun da muka je aikin hajji ba haka muka tarar ba. Mun je aikin hajji ga yadda muka ga bayukansu, ga yadda muka ga yan jama'an mu cikin cokali. In an kwatanta da can, amma gashi muna neman mu kasa ruwan da za mu ba su su sha. Ba magana ruwan alwala, ruwan wanka yana nema ya zama wani abu. To amma dole a sake tsari, a ƙara tunani, a ƙara kaza. To shikenan dai wancan sunan da kuka bashi ya yi kula da lokaci. Tasi'an daga cikin fa'idodin aikin hajji na tara, daga manufofin aikin hajji na tara, ayyuhal hajju. Amma magfiratu dhunub, gafaran zunubai. Ai ne akwai magana gafara, neman gafara musamman manufanka ka je aikin hajji ka samu gafara. Ai ma gafara ba a ganewa sai dai alamomi. Wa rif'atu darajati, da samun ɗaukaka fil jinani. Fadhalika alladhi akhbara anhu al-mustafa. Wannan ka biya miliyan 8, miliyan 8 ba ka biya ka je neman aljanna. Ka je ka dawo har ka sake wani shashantar da kai wani bata ma lokaci ka je ka dawo ka yi asarar miliyan 8 ɗinka ta tafi a wofi. Ba tsaban kuɗi ne bayan tsaban kuɗi ne daga Najeriya ma ka ɗauki kuɗin ka bayar shi kenan za ka samu abu na la wannan aiki ne sai ka je da kanka. Sai ka je ka gurza wanda za a yi masa sai lalura, lalura, lalura. To ka je neman aljanna. Don annabi ya ce akwai aljanna irin wata aljanna man hajja hadal baita ice. Wanda duk iziyarci wannan ɗaki ya hajjance shi bai yi batsa ba, bai yi fasikanci a aikin hajjin nan ba, kuma bai aikata sabo ba. Raja aka yaumi waladatu ummu. Eh, ai dole na a ce eh ke yi. Yanzu zunubai na kaf za a kankare su, za a kankare su. Za ka koma sukul. Yanzu sai dai ka sake zuwa ka kwashi zunubai. Shi Allah ka ba mu ikon zuwa. Kuma in mun je mu yadda ya dace. Hadisi dai Muslim wa yaqulu sallallahu alaihi wasallama, haka annabi ya faɗi shi riwayar Muslim. Ya Abdullahi a taƙaice, wa idza kana laka madi, idan kana da wasu zunubai, eh akwai alazai a ciki. Kana da wasu zunubai tsakaninka da Allah, ba ka da buƙata wani mahaluki ya san su, kuma Allah ya rufa ma asiri, kai ɗai ka san abin da ka aikata. Hey, malam san yadda za ka je aikin hajji. Tastahi min zikrihi, Wa takhafu Allah min hisabika, kana kuma tsoron hisabin da Allah zai maka kai. Fastaghfirullah wa tub ilayhi bil Hajj. Ka nemi Allah gafara, ka tuba zuwa ga Allah a can wurin hajjin nan. Faqad qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, annabi ya faɗa wa Amr bin al-As radiyallahu anhu lokacin da ya zo zai musulunta, ya ce yana da sharadi. Ya miƙa hannu za su yi cappa da manzon Allah. Manzon Allah ya miƙa wannan sai ya ɗauki hannunsa. Yace ina da sharadi. Ce wannan ne sharaɗinka? Yace ka za ka nema min gafara. Ni in ka nema min gafara na san ta samu. Sai ya ce ai hajji ta rushe duk wani zunubinka. Yace i dai na ji hajji ta rushe zunubi, amma dai sharaɗi za ka nema min gafara. To amma mu abin da muke nema ya ishe mu iya hajji. Wancan wani abu ne na shi tsakaninsa da annabi, sai da annabi ya nema masa gafara. To nan shi ma ainihin abin da maimakon ka je kai sharaɗin a nema ma a gafarta maka, je ka yake. Wa innal hajja, hajji ya hadimu ma kana qablahu. Yana rushe duk wasu laifuka da suka faru kafin a yi aikin hajji. Ayyuhal hajji wal hajja, wa fil hajji tamba'ithu ubudiyatu shukri lillahi. Nan ne ibadan godiya ga Allah ke tattarowa wa taqwa. Fal hajju yubshiru shaykh dhaifa. Lokacin mutum zai iya godiya ga Allah, Alhaji zai ga za ga tsoho na tafiya tikis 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 tikis, kai ko kana tafiya gab gab gab, sai ka ce kai Allah na gode ma da ka baka mai da ni irin wannan tsohon ba, yadda nake so haka tsohon nan ke so, amma ina za ka gode wa Allah ga lafiyarka. Wal faqiri, za ka fakiri, talaucin da ya kai talauci, miskin, kai ko gashi Allah ya huwace maka. Wa man yaftarishuna al-ardh, ka ga masu shimfiɗa ƙasa, za ka ga masu kwana a gada, ƙarƙashin gada ga sunan, duk da mu dai wannan ya zama jiki a nan ma muna gani. Wa yaltahifuna sama, sama ce mayafin su, to ba mayafi sai dai sama, yana kwance a ƙasa, sama ce ta lulluɓe shi. Yubsirul a'raj, zaka ga gurgu, irin wata gurguntaka kila da baka taɓa ganin irinta ba. Zaka ga makaho, kila a nan baka gani, kana can cikin GRA. Zaka ga mara lafiya mari, za ga mai jarrabawa. Allahumma illa kana da lokaci yanzu an yi gidan masu jarrabawa, ana zuwa ana kallo. Kila in ka je ka zama wasi a gare ka. Kaga wani wata na zaune tsirara ta saboda ba ta iya sa kaya, tana cin abinci tana kashi. Dole ya da killace ta gefe guda. Kaga wancan da kaza, kaga wannan da kaza, zaka ce kai kai kai, haka duniyar take. Allah na gode ma. Allah ban gode maka ba abin da ka bani, Allah ka taimake ni in gode maka. A inni ala shukurika. Wal mu'aqina, da masu tangarɗa dai abubuwa, wa zamana ga wanda aka haife shi haka. Wa asnafun min khalqillahi jalla aini halla bihim ma huwa minhu salim. Wa'annan duka ƴan uwanka ne da lafiyar su garau. Allah ya jefa musu abin da ya jefa musu. Kai ko ga kanan. Wa yad'uhu zalika, in yana da hankali wannan zai kira shi li shukri an umillahi alaihi. Dole sai da ce an ba ni amillahi ba. Wa yatadhakkaru ma huwa fihi, ya tuno irin abin da ke ciki min ni'matin kada la tatawaffaru inda ghairihi, babu ita a wurin waninsa. Fa yuqayyadu hadhihi an-ni'am bi shukri, dole biyo wannan ni'ima da godiya. Wa yalhaju lisanahu, ya furta harshensa, wa qalbuhu bizikri wash-shukri. Bal wa fawqa dhalika kullihi yatadhakkaru ni'matal islam, zai tuna ni'imar musulunci allati huwa fiha, ita ce mafi girman ni'imar. Wal umam was-shu'ub, mutanen duniya suna cikin bala'i, Suna cikin duk koda suna da kuɗi mana suna cikin abubuwa rashin sanin haƙƙin ‘yan adam. Allati harramatha fayazidu shukruhu wa tamassukuhu bidinihi. Wa ya'udu min rihlatil hajji, aikin hajji daɗa masa mustamsikan biddinil haqqi. Yanzu zaka ga iska ai mutane ba sa zuwa masallaci sai ƙarfe 2, 2:30. Shi ma yana so dai in ya karyo kuna ya ji ana Allahu akbar Allahu akbar, za yi kama murna ta kashe shi. Wai bai yi asarar lokaci ba. Wanda ya je can za ka iske masallaci ƙarfe 9 biyu ya cika. Don juma'a ba. To daga nan shi ma zai saba da zama a masallaci. Zaman ibada ne, idan akwai matsala tsakanin mutum shine za ka ga bai son zama a masallaci. Huɗu ba in ta tsawo sai ka ga yana haka. Ya kalli sama ko zai ga wani agogo agogo. Ya waiwaya ya duba agogonsa ya ga ƙarfe kaza ƙarfe ta sai tambayi ɗan uwansa ƙarfe nawa ake sallah. Shi ba mai tsawatar masa ne. Subhanallah. Masallacin ya ishe shi tunda ina da zunubi, duk mai zunubi bai iya zama a ɗakin Allah. Ba ka gani da magariba a kowane masallaci. Mutane sun zo sallah suna sun yi cincirin da a waje. Ɗakin Allah ba kowa a ciki amma sun cincirin da a waje. Ai kuma magariba ta yi. Na ji an fara kira a sauran masallaci. To ai nan ma masallacin an kira shi ne liman ne kaɗai bai zo. Amma ya shigo ya shiga layi. Ya yi nafilan abin da Allah ya sauka gare shi, Allah bai yarda da shi ba. Zunubai ba sa barin mutum ya shiga ɗakin Allah har ya daɗe a ciki. A yi sallah a gama ya ga zai iya ci gaba da zama a ciki, ina ba dai mai laifi ba. Mai saɓon Allah zai ji abun ya ishe shi ya gundure shi. Saboda haka nan mai gyarawa ya gyara kafin lokaci ya yi. Da'iyan a gairahu mimman lam yatazawwaq, ina kiran wanda bai ɗanɗana irin wannan daɗi ba. Ko da zama kai a masallaci ran da ka saba za ka ci gaba da ce malam wallahi ba abin da ya fi kai zuwa masallaci da wuri. Yanzu ga wanda suka fara zuwa da ƙarfe 10 za ka ga sun shiga layi. Haka kowa ya san ba za a yi sallah ba sai 12, wani 12 sai ƙarfe 1, yau ƙarfe 1 ma sai an ƙara. Amma 10 ina masallaci. Kuma dan da bai zo ba sai dai ka je dubo shi, ko dai bai da lafiya ko kuma wata musiba ta fige shi zuwa wani garin ko wata anguwa ko wani abu ya kai shi wani masallaci sallah, amma taran nan 10 ina masallaci. Kuma wannan shine sunna, don ana buku ba nan ne na ga muku da ana ɗaukar sunaye ba. Duk wanda zai zo daga baya ba da sunan shi ba. Kuma ba wani abu ne ba kace za ka ba da kuɗi. To nawa zan yi sadaka a sa sunana? Babu sadakar da za ka sa sunanka. Inda za ka ɗauki rayuwarka ka bayar gaba ɗaya ba a sa sunanka. An riga abin da aka ɗauka an ɗauka, in ba ɗauka ba shi kenan ba ɗauka ba, sai dai rana ita yau ka nemo yadda za ka yi. Ba sai a nan masallacin ba, duk masallacin da ka je haka ne. Hujjaju baitillahi la yaliqu bil muslimi, bai kamata ga musulmi an yuhafiza alal wajibati, mutum ya tsare wajibai irin salloli guda biyar a hajji, ka ƙara fa idza ma adataha wa nabiha. Duk wanda ya ce ana Allahu akbar Allahu akbar da gudu, to malam garin da zaka ga dabba na gudu, la su bi ka in aka taba haka za ka gani tattabaru suna tashi sama, suna tashi sama, ban za ke zaune lokacin zai fara hira, amma tattabara dabba, malam dabba inda suke ma ba ma inda mutane suke ba, amma kafin mutane su ana taɓa lasufika za ga gaba ɗaya sun ɗaga sama sun koma sun bar muku kayan ku can saman ma ka rasa wani lungu suke ne, sun koma sun abin nan. Amma kai kuma kira sallah kana ci gaba da harkokin ka ba komai, ana iya kai ƙarfe 2 ma, har ƙarfe 2:30 ana kai ba wani lokaci. Mai za mu samu kakkada mu za mu samu. To asara abin da muka yi asara fa. Kama la yaliqu bil muslimi, kaman yadda bai dace ga musulmi ba, an yamtani anil muharramati, A can mutum ya ba haram ya killace kansa. Fa idza mantaha min rihlatil hajji ma rasaha in ya dawo gida. Bal wa atlaqa li nafsihi isakar wa kansa inan mana burki. Ayyuhal hajji, Allah taimake ka kaje aikin hajji ka dawo. Allah ala fattakhidhu min dhikrillahi wa tilawati kitabihi. Ku ɗauki ambaton Allah, karanta littafin Allah a hajji, wal hirsu ala sunan mashru'a, da kwaɗayin sunnoni da aka shar'anta na filfilu bi shakalin am wa fursatan li ta'awidin nafsi alaiha wal mudawamati alaiha bil Hajj. Yau za ka ga hatta nafila ba sai dai mutum ya nemi lokacin da aka hana nafila ya nafila, amma ya zo lokacin da zai nafila ba zai iya ba. Tunda ko nafilfilun da ake bayan an fara huɗu ba mutum ya nafila ya aikata abin da bai dace ba. Kwata kwata ba a nafila. Ban ji? I. Ko yaushe ne wanda suka zauna can za su gaya maka, amma mu lokacin aikin haji muka je ko yaushe ne. Yanzu ba ka gani yanzu nan yasu alasa ina alasa ina nan bayan an gama kiran sallah wani lokacin da ba shi ya kira ba sai dai daga baka ga ya kullu. Wanda in aka kira sallah dole kowa ya rufe, ba a sake sai da komai komai ba a ƙara saidawa. Ba wai na sallah wannan na juma'a ba, a sauran lokutan kiran sallah ba. Wani bawan Allah, wani Allah ramma dattijo, Allah haɗa jinin mu da shi lokacin muna shekaru yake ce malam na je aikin haji wallahi aka mai da ni baubawa. Na ce ya aka yi malam aka mai shi ka baubawa? Ya ce da muka je an kira sallah sai na je zan sai wani abu. Mutumin nan ko kallo na bai ba. Sai dai na ga ɗauko kwali ya shigar da shi ciki, ya ɗauko wannan ya shigar da shi. Ina cikin ina dube dube janyo ƙofar rufe. Ko magana bai min ba. Kai ba ka je a kira sallah. Mu ba yanzu nan mutum an kira sallah zan ɗauki bokiti bari in yi wanka ba yanzu za a yi sallah ba. Minti kwata ta ishe. Ai ni minti 5 ma ishe ni wawwatsa ruwan fito ita. Kawai wannan sallah ita ce ba tunanin a ajiye wani abu kafin ta, a ajiye wani abu a bayanta. To za ka je aikin hajji ka dawo, ka ɗora. Dawowa ta daga aikin hajji na zo na zauna na ga muna shekaru liman ya kira sallah kowa ina min dariya. Malam barka da zuwa, malam barka da zuwa. Haushin su nake ji, na rasa ma wanda ke jin haushi. Ce bari in je in kira sallah. Sai to je ka kira. Eh, Allahu akbar. Allahu akbar. Ya kira sallah ya gama ba kowa. Ko alwala ba a zo yi ba. Na yi alwala na gama sai ga Allah ji kan fa'ida ya mutu. Ya gangaro ya ce malam barka da zuwa an dawo lafiya ya yi aji Allah ya karɓa. Kawai harara shi nake. Yanzu mu haka Allah ya kaddaro a nan za mu zauna. Muka tafi muka shiga masallaci. Dama lokaci ya ƙara aka kira sallah. Ko mun samu nafila sannan aka ce a yi iqama. Aka yi iqama, aka fara sallah ba kowa a sahun sahun bai cika ba, ana a kammala sahun farko can lungun bai cika ba. Kai ku koma can ku cika ta sahun farko. Mallan ka tuna aikin haji ana ce ku cika sahun farko. Ya ma za ka samu sahun farkon kana neman sahun farko? Na kwana 7 ina faɗa an samu sahun farko malam bai samu ba a inda nake son samu sahun. Idan aka yi haka aka yi wurin sai in gani a sahu na biyu. Sannan ina kallon wasu ma sun rasa. Suna bin hanya ina je da kai maka dage dan in je ture ka shi kenan kai ka rasa. Ba maganan ka tausaya masa, in ka tausaya masa ya saka faɗansa sai ya fita da kai ya ce Allahu akbar. Ba abun ka shako shi ta baya ba, wallahi kai ma ka fito ba za a yaka ba, ba Najeriya ne ba. Duka biyu za ku rasa, nan take sai askari su kama ku su yi waje da ku. Kai kaga kaya ya Ibrahim ko an ce ko za ta yi mutum ya maka dan kamara ka dan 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 ina ka faɗa sana shiga sai ce kalli ka ba Allahu akbar. Ah, in yi ina motsi ko kai ka fita waje, in yi juya ka fita waje. Kuma sai dai ka nemi wuri. Ba abin ka ta kuma shi ta baya ba.
Ka ce wallahi wuri na ne ya kama min. In na ga ana faɗa akan layi har daɗi nake yi. A'a, ko wajen maza wajen mutane ana ni ne da nan, a'a ni ne da watan azumi kenan. Sai da kyau ku yi faɗa sosai. Ba ku san kiman wurin ba da faɗan ya faka. Illa dai fa dan wani lokaci da banza ne yawo kuke tafiya, an kuma dawo yaro ku ce wurin ku, to shine mushkilan ku. Amma da a ce cunkoson ne kai ai fa lillahi mun san kima har muna faɗa akan sahu sahu na da daraja. Amma ka je can ka ga yadda ake faɗa a sahu. Yasa kullum nakan yi du'a wa wanda ba su je aikin hajji ba, Allah ya kai su su ga inda ake bautan Allah da gaske. Kusan nan ku za mu ce wasa kuke. A kira sallah ba kowa ba malam dingime mai masallaci zai kuma cika kafin a gama sallah an cika wani hakar titi, amma an fara sallah da sau da rabi. Wa bi hadal mashaa'ir, da wannan tunanin, wal ma'ani wal ahasis wal maqasid, yaudu lil hajji qimatuhu wa atharuhu. Aine zai dawo wa hajji kimarsa, domin su ma ana koka abin da ake tabbin Allah zai sauƙi. Wa ya'udu al hajju, alhaji zai dawo mumtali'an bi asraril hajji, tunda mai neman gafara ku shine topic din na tara. Wa innama shari'at ta'atu, an yi umarni da da'a ne, wal qurbatu fil Islami li tahdhibin nufus, don gyara kai. Ka ko mutum ya je aikin haji ya dawo da fa'idoji tara, kowanne guda ɗaya zaman kansa yake yi, wa taskiyatiha wa tarwibiha, da horar da ransa alal fada'ili akan nafilfilu, abubuwa na mustahabi, ya koyi sadaka, ya ga inda ake sadaka. Kai kana makale makale da naka, sai ga lebur ya zo yana sadaka da nashi. Wata tsahiriha minan naqa'isi, da tsarkake ta daga naƙasa. Wata haririha, yanto ta min riƙi shahawati, daga sha'awa, daga bautan sha'awa. Warruqi, da ɗaukaka bi ɗauka ɗaga ta sama ila alal maqamati wal karamati. Wa dunaka ayatu, ga ayoyi na wanda suka yi magana akan hajji. Ina jin Shankiti da ya ɗauki wa'annan ayoyin, ina ga sai da ya wuce mun fi shekara muna karatu ta ba ma sura gaba ɗaya ba, ayi ayoyin kai an fi shekara na karatu ba su kare ba. Za ka ga asararu na ciki, bayanai na ciki, nan huɗu ba ne ba za su iya fasarwa ba, sai dai mu ƙyale su. Allah ka taimake mu. الحمد لله أفاء على عباده من مواسم الخيرات ما يرفع لهم به الدرجات. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، نعمه لا تعد ولا تحصى. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ندب الأمة إلى المسارعة في الخيرات، وخص ربه بالفضل أياما معدودات. والموفق من اغتنم المواسم وسابق الخيرات. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، فضل الله ورحمته تشمل الحجاج وغيره بشراككم معاشر المسلمين بأيام أوشكت أن تعمكم بفضلها. وهنيئا لمن قدر فضل الزمان فاستثمر بالطاعة وتقرب إلى مولاه بالعبادة الخالصة. عشر ذي الحجة أيام فضلها الله على ما سواها، وأقسم بها تعظيما لشأنها، فقال جل ثناؤه: والفجر وليال عشر. قال ابن عباس رضي الله عنه وابن الزبير ومجاهد وغير واحد من السلف والخلف رضي الله عنهم إنها عشر ذي الحجة. قال ابن كثير: وهو الصحيح. ونسبه الشوكاني إلى جمهور المفسرين. وبين المصطفى صلى الله عليه وسلم فضل عمل الصالحات فيها. فقال في الحديث الذي أخرجه البخاري وغيره: ما من أيام العمل الصالح فيهن أحب إلى الله منه في هذه الأيام العشر. قالوا: ولا الحج ولا الجهاد، وقالوا: ولا الجهاد في سبيل الله؟ قال: ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله ولم يرجع من ذلك بشيء. قال ابن حجر رحمه الله: والذي يظهر أن النصب في امتياز عشر ذي الحجة لمكان اجتماع أمهات العبادات فيه، وهي الصلاة والصيام والصدقة والحج، ولا يتعدى ذلك في غيره. عباد الله، ومن الطاعات المشروعة في هذه العشر الإكثار من الذكر كالتهليل والتكبير والتحميد. وفي هذا يقول النبي صلى الله عليه وسلم: ما من أيام أعظم عند الله ولا أحب إليه العمل فيهن من هذه الأيام العشر، فأكثروا فيهن من التهليل والتكبير والتحميد. A gurguje, bayan godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da yin salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wanda ibada umarni a yi rigirgin ayyukan alheri. Kuma Ubangijinsa ya keɓe wasu lokuta da daraja wanda Allah ya datar da shi yakan yi amfani da waɗannan lokuta wajen neman lada. Kamar yadda a duniya ma za ka iske kaga ma misalin 'yan awaki ko masu raguna, wannan lokacin shi ne daidai lokacin cinikinsu. Lokacin ne yanzu za a iya baka kuɗi ka sayo raguna, za ka ci riba ko shakka babu, bisa kyakkyawan zato. To lokutan ibada, akwai lokutan ibada da suke kaman irin lokutan ko sama da lokutan kasuwanci wanda Allah ya zaɓe su. A gurguje bayin Allah, kyauta dai ta Allah Tabaraka wa ta'ala da jin ƙayinsa tana haɗa alhazai da wanda ma ba su je aikin hajji ba. Bushirakum ma'ashar al-muslimin, albishirin mu gaba ɗaya bi ayyamin, wasu kwanuka sun kusa zuwa. Har yanzu muna Zulqa'ada 25. To amma ya rage tsakaninmu da waɗannan kwanuka kwana 5 ko kwana 4. Waɗannan kwanuka Allah ya ajiye ajiyarsu a ciki, wanda yake da rabo zai tanade su, zai yi abubuwan da ya kamata yi a cikin waɗannan kwanuka. Kwanukan aushakat an ta ummakum bi fadlihi, don bai kamata sai sun zo za a yi maganar su ba, ya dace a yi su kafin lokacin yi, mai niyya ya tanada. Wa hani'an, muna murna wa juna, liman qaddara fadla zamani, ga wanda ififita darajar zamani, fastathmarahu bita'a, ya cika waɗannan kwanuka da da'a. Wa taqarraba ila maulahu, ya nemi shiga wurin mai gidansa Allah bil ibadatil khalisa. Ba wasu ne ba, a asharu Dhulhijja. Ayyamu 10 Zulhajjin nan ana kiransu ne mujazi har zuwa na 10 ranar sallah, amma musamman na farkon kafin Arfa. Faddalaha Allahu ala ma siwaha. Wa aqsama biha, ay Allah ya rantsa hadda kwanukan biha ta'ziman li sha'niha. Faqala jalla sana'uhu: wal fajr, sai wa layalin ashr. Ibnu Abbas da Abdullahi dan Zubair da Mujahid, ba ɗaya ba ba biyu ba daga magabata suna ce innahu ashru Dhulhijja. Ibnu Kathir, Allah ji kansa, yana cewa huwa sahihu, magana su ita ce gaskiya, 10 Dhulhijja ne. Wa nasabahu Shawkani ila jumhuril mufassirin. Shawkani ya ce wannan ita ce maganar jumhurin masu tafsiri. Wa bayyana al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam fadla amali salihati, falalan ayyuka nagari, duk wani aiki da ka sani ne mai nagari wanda ake yin sa, azumi a wa'annan kwanuka ya fi sauran kwanuka lada. Faqala fil hadisi alladhi akhrajahu al-Bukhari: ma min ayyamil amali, babu wasu kwanuka na aiki Aikin nagari fihinna ahabba ila Allah da Allah ya fi so minhu irin goman nan bi fi hadhihi al-ayyam al-ashr. Ah, babu ayyuka, babu lokuta cewa wa qalu wala al-hajj fi sabilillah, ya ce yi wala al-hajj fi sabilillah. Yo sai dai mutumin da ya fita da dukiyarsa da rayuwarsa bai dawo da ko ɗaya ba, can yi shahada. Ibnu Hajar ya yi ta'aliki akai, yake cewa wallazi yadhharu, abin da ke bayyana a gare mu mu masu karance karance masu saurare, annan nasaba fi imtiyazi, cewar kwanukan nan sun fifita, fifitan goman ƙarshen nan na Zilhijja saboda ibadodi, saboda tattaruwan ibadodi, don babu wasu kwanuka da suka tara ibadodi irin su. Kwanuka ne akwai yanka a ciki, akwai sallah a ciki, akwai sadakoki a ciki, akwai tasbihi a ciki, akwai azunzuma a ciki, akwai menene. Shi isa aka ce kwanuka ne da suka fi duk sauran kwanuka. Hiya sala, siyam, as-sadaqa, al-hajj. Wala ya ta'atta zalika fi gairi, ba a samun irin wannan a wani wata wanda ba na Zulhijja ba. A gurguje bayan Allah, wa min at-ta'ati al-mashru'a, daga cikin ayyukan da'a da aka yi umurni fi hadhihi al-ashr, al-iktharu min adh-dhikri, yawaita ambaton Allah. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Tun kana ɗari a wannan lokacin da za ka yi dubunnai yana da kyau. Kat tahlili wa takbiri wa tahmidi. Wa fi hadha yaqulu an-nabiy ma min ayyami a'azamu 'inda Allah, babu wasu kwanuka da suka fi girma a wurin Allah, wala ahabba ilaihi al'amalu, wanda babu wanda ya fi son aiki a cikinsa, fihinna min hadhihi al-ayyam al-ashr. Fa akthiru fihinna min at-tahlil, ku yawaita ambaton Allah a ciki da kabbarbari da godiya ga Allah. Ga irin yadda lokacin yake yanzu nan, kana fita a zamanin kansa, a fige ka nan, a kwashe ka nan, a kwashe ka nan, har ƙarshen ta sai ka garin ya sutale. Ana mana wa'azi a wannan masallaci musamman kwanan nan. Kun ga rana ita yau mun gama sallah, mun yi wa dattijo sallah. Ina nan tun safi sai da aka gama sallah aka ce to wanda suka yi sallah masallaci ana neman du'a'o'inku ga wani dattijo da Allah ya masa cikawa, ‘ya'yansa danginsa masu albarka suka ce a'a, a bar mana shi, idan al'umman masallaci suka taru aka sauke ibada to a kawo mana shi a nema masa gafara. Muka ce an gama, mu ma ba mu san gida ta kwashe ba, mu ma Allah ya sa a yi mana haka. Aka ɗauko shi aka yi masa sallah, ikon Allah yau ma sai ga wani yaro. Shi ban san shekarunsa ba, ban tabbata, amma dai tabbas yaro ne. Shi ma Allah masa cikawa, yana ciwo a inda yake ciwo, aka ce a dawo da shi asibiti kafin ya samu ɗan dama daman da za a yi masa operation dai, sai ya ce ga garin kula. To shi ma yanzu haka an masa wanka samari. An masa wanka, ba maganar sauri, ina za ka? Don da ko da sallar janaza za ka wani kawai ita assalamu alaikum wa rahmatullahi, yana da mushkiloli a gaban shi. Idan na ya tafi sai ba komai, ba dole ba, nan mun isa. Mun isa. In Allah kila bai karɓi du'a'in wancan daga cikin mu ba, zai karɓi du'a'in wancan. Sannan sashi za mu samu du'a'in ladan sashi, tun dan ka zauna da mutumin kirki ya roki Allah, albarkarsa za ta haɗa gawa da har sauran mutanen da ke cikin masallaci, maza da mata. Ga mata tsofaffin nan sun haɗu, ga ƙananan yaran nan sun haɗu, an taru duka, kowa ya tsaya akan gawan nan. Allahumma inna ji'ina shufa'a lahu fa shaffina fihi. Allah dunnan mun zo kama kafa hawajenka game da wannan mamaci namu, Ubangiji ka ba mu cetonsa. To Allah zai ba mu shi insha Allah. Ana cewa mutanen da suka taru haka, kuma muna sa rai mutanen da suka zo tun ƙarfe 10 suna zaune suna abu ɗaya. Sannan sai gagawa su zo su tsaya a kanta su ce Allah ka yi mata gafara. To muna sa rai Allah zai karɓi wannan du'a'i. Kuma kafin lokaci muna roƙon Allah ya gafarta masa, Allah ka jin ƙayinsa. Mu ma Allah ka ba mu irin wannan mutuwar, ko ba a nan masallacin ba, mu ma mu mutu inda za a yi sa'a bayan Allah sun haɗu, ko a aikin hajji, ko kuma dai a aikin umra, Ko kuma dai a irin wannan sallah ta Juma'a an haɗu a mirgino da gawan mutum, a zo da shi a ajiye. Dukka bayan Allah na cikin masallacin nan kowa ya nuna damuwarsa a kai, ya yi masa sallah bi hurqa, ransa na ta farfasa. Yanzu to ga yaro ya mutu, shekaran jiya tsoho, yau ga yaro, kenan mu ma tana zuwa kanmu. Wani lokacin kaga an jero jerin mata tsofaffi tsofaffi, kwatsam sai ga yarinya ta gitta tsakiya. Ta gitta tsakiya. Yana daga cikin falalan taruwa da jama'a, mutum dole in ma da can abun bai da mutum, mutum zai tafi jikinsa a sanyi. Saboda haka nan in akwai alhazan da za su tafi aikin hajji, kowa zai tafi ce insha Allahu za a ga abun da zan yi. Allah za ka gani tsakaninsa da Allah, ba mutane zai faɗawa ba. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين.